Ana son ya zamo cewa mutum yana wa iyayensa sallah. Mutum ya yi sallah na nafila, ya ce Allah ya kai ladan ga iyayensa. Shine an yi salli raka'ataini tadawwan wa istihbaban wa yahdi sawabahu lil mayyit. Sai mutum ya yi sallah raka'a biyu na tadawwi, na nafila kenan, ya ce ya ba da ladan zuwa ga wani, mahaifinsa ne ko wani daga cikin wanda yake so ya kai ladan gare shi. Wannan babu wani kokonto a shari'a, wani abu ne wanda yake raji, shari'a ta tabbatar da shi. Domin an rawaito ruwaya daga Imam Jafaru Sadiq, kana yusalli an waladihi fi kulli lailatin raka'atayn wa an walidihi fi kulli yawmin raka'atayn. An rawaito ruwayan hadisi daga Imam Jafaru Sadiq, wanda yake yana ga cikin imamai na Ahlul Bait, yakan yi sallah raka'a biyu ga ɗansa, raka'a biyu kuma ga iyayensa, ga mahaifinsa. Na fata an gane. So da ka za ka iya sallah ga ainihin wato magabatanka wanda suka mutu, mahaifi ne ko abin da ya kama da haka. Har a wani ruwa yana cewa ma yamna'ur rajulu minkum an yubirra walidayhi hayyaini wa mayitaini wa yusalli anhuma wa yatasaddaq anhuma wa yahujja anhuma wa yusuma anhuma, yakunu allazi sana'a lahuma wa lahu mislu zalika yazidu Allah bi burrihi wa salati khairan kaseera. A cikin wani ruwa yake cewa me zai hana mutum ya kyautata wa iyayensa, suna raye ne ko bayan mutuwarsu, suna raye ko bayan sun mutu, me zai hana ba ka kyautata? Bi ma'ana ya kamata ko ya zama wajibi ka kyautata wa iyayenka alhalin suna da rai ko bayan mutuwarsu. Domin biyayya ga iyaye ba kawai ya taƙaita ne in suna da rai ba. Na fata an gane. Ko bayan ba su da rai iyayenka, to akwai hakkin biyayya, akwai hakkin biyayya gare su. Shine ba da misali, wai salli anhuma, sai kai sallah ga iyayenka, wai ta sadaka anhuma, ko kai sadaka wa iyayenka, ko kai aikin haji wa iyayenka, ko kai azumi wa iyayenka, ka ce Allah ya kai ladan gare su. Da yakunu lazi sana'a lahuma, sai ya zamo abin da ka aikata musu na aiki na alkhairi na ibada, sai ya zamo wala hu mislu zalika, sai ya zamo kai da kai sallah din ko kai wannan aikin kana da lada kwatan kwatan, kai ma ka samu lada, sannan kuma iyayenka sun samu wannan lada. Ce zidullahu bi birrihi, sai ya zama wannan biyayya da kai, wannan nagarta da kai wa iyayenka, sai Allah ya ƙara maka nagarta, kuma ya zamo alkhairi mai yawa ya same ka. Na fata an gane. Mun sha bayani cewa fakam da yawa mutum zai rayu da iyayensa yana mai kyautata musu, amma bayan mutuwan iyayensa sai a rubuta shi daga cikin masu saɓawa iyaye. Har aka tambayi manzo Allah ta yaya, sai manzo Allah ya siffanta iyayenka su mutu ana bin su bashi, ka ƙi biya musu bashi, koko ainihin suna da ƴan uwa ka ƙi sadar da zumuncinsu, kawunanka, gwaggwaninka, ainihin baffaninka na ƴan, wato ƴan uwan uba ko ƴan uwan mahaifiya, ya zama ka ƙi sadar da zumuncinsu, sai ya zama an rubuta ka cikin masu saɓa wa iyaye. Kuma fakam da yawa wani zai zamo mai saɓa wa iyaye lokacin da suke da rai, bayan mutuwansu sai kuma a rubuta ya cikin masu kyautata wa iyaye, saboda ya tsayu da nagarta da biyayya ga iyayensa da kuma ayyuka na alkhairi ga iyayensa. A cikin wani ruwa kuma an tambaye shi cewa wa qarsu ila an ayusalli anil mayit, an tambaya cewa yanzu a yi sallah ga macece? Qala na'am, ya ce eh, hatta annahu la yakunu fi dhiqi, har macece zai kasance a cikin kunci na azaba, bai wasiya alaihi zalika bi, sai ya zama sakamakon sallar nan da za a mishi sai Allah ya yalwata mishi, sai a sauƙaƙa mishi azaba, a ɗauke mishi azaba. Su mai wuta bai ƙwaru lahu, sannan sai a zo bai ƙwaru lahu, sai a ce da shi khaffafa Allahu anka zalika dhiq, Allah ya sauƙaƙa maka wannan kunci da azaba bi salati fulani, saboda sallan wani ɗan uwanka ko ɗanka da ya maka sallah, Allah ya sauƙaƙe maka, ko da ya maka abu kaza na alkhairi. Saboda haka mamaci raye zai iya mishi yin sallah. Ba ma sallah ba, za ka iya yin azumi ko kai masa aikin haji ko ka yi sadaka ka ce Allah ya kai ladan gare shi. Wannan yana daga cikin ainihin bar. Bal ya juzu lil insan an yusalli wa yahud, yake cewa ba ma haka ba, ya halatta ga mutum yayi sallah ko ya aikin haji, wa ya tasadda ko ya yi sadaka ta ɗau'an na nafila, wastihbaban anil ahya'i, wanda yake mustahabi dangane da rayayyu, fablan anil amwat, balantana kuma a ce mace ce. Wato mahaifinka ma yana da rai, ko wani ɗan uwanka yana da rai, abokinka ne, yayanka ne, matarka ka ne, ainihin wani kusa da kai ne, za ka iya yin sadaka ka ce Allah ya ba wa ladan ko kaza. A fata an gane. Allah ya ba wa Allah ya kai ladan wannan abu kaza da na yi, Allah ya kai ladan. To ballantana kuma wanda ya mutu. Lima ta kaddama min qaulil Imam, saboda abin da ya gabata na faɗin Imam cewa ma yamna'u rajulu minkum an yabura walidayhi hayyaini wa maitaini. Me zai hana ɗaya daga cikin ku, me zai hana mutum ya zamo mai kyautata wa iyayensa suna da rai ko bayan ba su da rai? Shine yi musu sallah, yin sadaka, aikin haji ko azumi ko abin da ya kama da haka. An tambayi Imam Kazim dan Imam Jafaru Sadiq cewa za a yi haji da sallah da sadaka ga raye da matattu na daga makusantana ko sahabbaina ko abokanaina? Ƙala na'am. Sai Imam Kazim ya ce eh, tasaddaq anu, kai sadaka gare shi, wa salli anu, kai mar sallah, wa laka ajrun li silatika iyyahu, zaka samu ladan sadar da zumunci da kai. Na fata an gane. Wato kaga ashe ko da mutum yana raye zaka iya wa ainihin rayayye wani daga cikin makusantanka, wane ko ƙaninka ko matarka, ballantana kuma ce iyaye ko ‘ya'yanka ko abokinka, za ka iya yin sadaka ko sallah ko abin da ya kama da haka, sai zamo ainihin an baka ladan sadar da zumunci. Da haka kaga wannan yana nuna cewa akan iya wa matattu sallah, kuma ma waɗanda ma suke a raye su ma za a iya musu sallah. Na fata an gane. Ka duba ainihin malamin ka ce ka yi sallah raka biyu, Allah ya bashi lada, ko ka yi sadaka, Allah ya kai ladan gare shi, ko ka yi azumi, Allah ya ba wa ne wannan abin nan na nafila muke magana. Ina fata an gane. Duka wannan babin ya halatta. Sannan abu na biyu shine rama sallah ga matacce. Idan ya zamo mutum ya mutu sai ya zamo ana bin shi sallah wajiba, jaza li ayi insani an yaqdiha anhu tabarru'an, to ya halatta ga kowane mutum ya rama masa wannan sallah din a matsayin kyauta. Na fata an gane. Za ka yi cewa to tunda ana bin wani ko ana bin wance sallah kaza, to ni na ɗauki nauyin zan yi rama sallah na kwana kaza ko na sati kaza ko na wata kaza ko na shekara kaza, tabarru'an, ka ce za ka yi kyauta. Walahul ajru was-sawab, kuma zai zama kana da lada a wurin Allah. Bi idlaqir riwayat mutaqaddima, saboda wancan ruwaya da ya gabata cewa ma yamna'u rajulu minkum an yubira walidai hayyaini wa mayitain. Ina fata an gane. Da kuma wancan ruwaya cewa a hujja wa usalli wa atasaddaqu anil ahya wal amwat min qarabati wa ashabi. Kaga wannan ruwayoyi ne da suka nuna cewa ba lalle ma sai wanda yake iyayenka wanda suka haife ka ba, daga makusantanka ko abokananka, sahabbanka, duk zai zama za ka iya. Shine a cikin tarin masa da yake cewa yajibu ala ibn al-akbar qada'u ma fata min salati al-abbi wal ummi ba'da mautihima. Wajibi ne akan babban ɗa ya rama abin da ya kubce na iyayensa, na uba da uwa, sallolin da ya kubce musu bayan mutuwarsu. Idan mahaifinka ya rasu, sai ya zamo ya rasu bai yi wa'in salloli ba, la'anna na kwanaki ko sati ko na watanni ko na shekara bai yi salloli ba, to wajibi ne akan babban ɗa ya rama wannan sallah ɗin, babban ɗa namiji. Malam yakun fatuhuma anhuma dugyana alal maula azza wa jalla, matuƙar kucewan sallan nan, rashin yin wannan sallah ɗin ba yaƙi ne da gangan ba, saboda shi shigi ga Allah, to wajibi ne idan rashin lafiya ya kama shi ya zama ya kwanta baya iya yin sallah ɗin, to shikenan bayan mutuwansa sai ya zama ka rama musu kai babban ɗa. Ko mahaifiyarka saboda rashin lafiya ba ta iya yin sallah ɗin, to shikenan bayan mutuwanta sai ka rama mata wannan sallah ɗin. Wani kana al-ahwad istibaban qada'uha anhuma hatta fi hadhihi sura aidan. Ko da yake abin da yake ihtiyadi mustahabi shine ko da da gangan ne iyayenka suka iya yin sallah ɗin, to ihtiyadi istibabi shine karama musalla ɗin. Na fata an gane. Amma abin da rashin lafiya ya kama su, lalura ta sa ba su iya yin sallah ɗin ba, to bayan mutuwansu wajibi ne karama. Amma an da gangan ne suka ƙi yin sallah ɗin, suna wasa da sallah, to na mustahabi ne ihtiyadi istibabi sai karama musu. Idza lam yakun al-ab aw al-um yusalli batatan bil ahwad wujuban al-qada'u anhuma fi hadhihi sura aidan. To idan ya zamo cewa idan uba da uwa ya zamo kwata-kwata ma ba sa yin sallah, to a bisa ihtiyadi wujubi alqada'u anhuma shine karama musu a wannan yanayin ma karama musu. Ina fata an gane. Wato an waye gari an kai ga ya zama kwata-kwata ma ba sa yin sallah, to a bisa ihtiyadi wujubi to ya karama musu a wannan sura din. Da haka idan mamaci ya mutu ana bin sa sallah, to ana so a rama ita sa, a rama mishi wannan sallah. Kuma ramuwan sallah kowa zai iya rama sallah, amma wanda ya wajaba a kansa shine muka cewa ne babban ɗa. Wannan a mazhaba ta Ahlul Bait, babban ɗa wajibi ne ya rama wa iyayensa sallah. Haka ma azumi, haka ma abin da ya shafi sauran abubuwa wajibabbu. Inda zai yi alkawari cewa zai yi aikin hajji ma, sai ya zamo bai aikin hajjin nan ba, to kaga nan ma za a rama mishi, za a yi mishi wannan. To me ake nufi da babban ɗa? Al-murad bil ibn al-akbar huwa akbar al-abna az-zakur ba'da wafat al-abi aw al-um. Abinda ake nufi da babban ɗa to shine ɗa namiji, ɗa namiji ba ya mace ba. Kuma za su rama sallan ne bayan mutuwan shi mahaifi. In mahaifinka yana kwance ba lafiya baya sallah, za ka ce za ka rama mashi yau bai yi sallah kaza ba, bari na masa sallah kaza. A'a, sai in bayan ya mutu. Shi mutum in ba shi lafiya duk yanda ya kai ga tsanani lokacin sallah sai a ce masa ya yi sallah. Na fata an gane. Sai a ce masa ya yi sallah. In na masa alola ne a fuskantar da shi gabas ko a ɗauko dutse ko turba ya zamo a sanya shi a ce ka yi sallah kaza, to shi kenan sai a yi masa. Mutum yana da rai ba a rama mishi sallah. Na fata an gane. Sai bayan ba shi da rai ya bar duniya. Kuma wanda zai rama sallar na wanda ya zama wajibi a kansa ya rama sallar shine muka ce babban ɗa namiji. Babban ɗa namiji. Wa alaihi falau mata ibn akbar. To akan wannan da a ce babban ɗa zai mutu, sawan kana baliga am gairu baliga, ya kasance balage ne ko bai balaga ba, sai mutu qabla mautul abbi, kafin mutuwan baba ɗin. An gane ko? Awul ummi, ko ya mutu kafin mutuwar ita uwa ɗin. Yajibu alal ibn al akbar allazi yakuna hayyan zaman wafatuhuma alqada anhuma. To sai ya zamo babban ɗa wanda yake a raye a lokacin da iyayen suka mutu, to shi zai rama sallah ne. Mu ɗauki misali a ce ga da Amru da Zaid. An gane ko? Amru shine babban ɗa, Sai ya zamo ya mutu kafin mahaifinsa ya mutu. Yanzu waya ya zamo babban ɗa kuma? Zai kaga zai. To saboda haka idan babansu ya mutu, to shi zai rama sallah. Ina fata an gane. Shi ne zai rama sallah. Haka kuma abin da yake ma'auni, almanadu fi wujubi qada'u salati al-abi wal ummi ala al-ibn al-akbar huwa kawn al-walad al-zakar akbaru min bayna az-zukur fi ma idza kana al-walidi abna'u az-zukur. Shine wato abin da ake la'akari ko ma'auni na wajibcin ramuwan sallah ga uba da uwa akan babban ɗa shine kasantuwan ɗan nan ya zamo namiji, shine babba a tsakankanin su ‘ya'ya mazaje. Shi ma idza kana alwalidi abna'u zakur, ya zama akwai ‘ya'ya mazaje. Wale fa law kana alwaladu akbar lil mayt bintan, to akan wannan inda za a ce babban ɗa ga shi mamaci mace ce, walwaladu sani zakaran, amma ɗa na biyu namiji ne, bai ji buqada'u salatul abbi aw al ummi ala alwalad sani, to zai zamo wajibi ne akan ainihin shi na biyu kenan, na fata an gane, ya rama wa mahaifinsa da mahaifiyansa. Idan aka samu kama a gida mace aka soma haihuwa, ita ce babba, ita ce babbar ya, an gane ko? Bayan ta kuma sai aka haifi ɗa namiji, ko ma an haifi mata ma, amma dai sai daga ba aka haifi ɗa namiji, na fata an gane. To a wannan yanayin idan iyaye suka mutu, to su matan nan ko da su nawa ne, bai zama wajibi a kansu su rama sallah na iyaye ba. Shi ɗa namijin nan shi ne ya zama wajibi a kansa ya rama. Ina fata an gane ko? Saboda haka a wannan shine ma'auni, wato ɗa namiji dai shine ya zama wajibi a kansa ya rama. Kuma ba ana nufin cewa lazim ne shine zai tashi ya yi sallah ɗin ba. Ina fata an gane, kamar yadda muka yi bayani ce, idza qama shakhsun bi qada'i salati al-abi aw al-um yasqutu wujubul qada'i an al-ibn al-akbar hina. To idan ya zama an samu wani mutum ya ce shi zai rama wa iyaye sallah, to a wannan lokaci wajibci ya faɗi akan babban ɗa. Ina fata an gane. Ku ɗauki misali, sai ya zamo mahaifinku Allah ya masa rasuwa, sai wani daga cikin abokanansa sai ya ce ana bin sa sallah, to ni zan rama masa sallah, ko ana bin shi azumi zan rama masa. To shikenan, babu laifi, inda an tabbatar zai rama, shikenan wajibcin ya faɗi daga babban ɗa. Ina fata an gane. Shikenan duk wanda ma ko ma ba aboki ba, duk wanda ma ya ce zai rama ɗin, inda an tabbatar zai rama, to shikenan wajibcin ya faɗi akan shi babban ɗa. Yajibu alal ibn akbar qada'ul miqdar almutayaqqin fawatu min salati al-abi aw al-um. Sannan kuma wajibi ne akan babban ɗa ya rama abin da ake da yaƙini na sallolin da suka kubce wa uba ko wa uwa. Ina fata an gane. Shi babban ɗa wajibi ne ya tabbatar ya zamo ana da yaƙini sallah na kwana kaza ne, ko na sati kaza, ko na wata kaza, ko shekara na kaza. To shikenan sai ya zamo cewa shi babban ɗa ya rama wannan sallah. Wa idza lam yakun ya'lam hal fata anhu ma sha min as-salati am la. Idan shi babban ɗa bai sani ba akwai sallar da ta kubce masa ko ta kubce wa iyayensa ko babu, to a nan wajen fala yajibu alaihi su'al, to bai zama wajibi a kansa ya tambaya ba ko ya bincike. Ko abin da yake, abin da ake da ilimi, ake da yaƙini a kansa cewa eh sallah yanzu wane da ya kwanta ba lafiyan nan yayi kwanaki bai iya sallah ba. Na fata an gane. To shikenan wannan kwanakin da ake da yaƙini a kansu shine zai zamo za a rama sallah. Yajibu alal ibn akbar qada'u salatul abi aw al um, wajibi ne akan babban ɗa ya rama sallan uba da uwa bi ayi wajihin mumkin, ta kowane fuska. Wai za a jiza idan ko ya zamo ya gajiya ba zai iya ba, walau bi isti'jar al-ghayr kana mazura, ko da ko ta hanyar ya ba wani leburanci ba zai iya ba, to shikenan yana da uzuri. Mahaifinka Ko iyayenka sun rasu, ya zama ba za ka iya rama musu sallan ba, la'alla kai ma kana cikin wanda lura, ko ba ka da kuɗin ma da za ka iya ɗaukan wani ka biya shi ya rama musu sallah, to shi kenan ka zama ma'azuri. An gane ko? Idza kana alal ibn al-akbar qada'u salati nafsuhu, wajaba alayhi aidan qada'u salati abi wa ummi, wa huwa bil khiyar fi taqdimi ayyuhuma sha. To idan ya zamo babban ɗa shi ma ana bin sa sallah, akwai ramuwan sallah a kan shi, kuma ga ramuwan sallan mahaifinsa da mahaifinsa, to a nan yana da zaɓi wanne zai gabata. Na fata an gane. Wayu qada'an qaddama kana sai duk wanda ya so ma gabatarwa ya inganta. Zai iya cewa bari in so ma biyan nawa, na fata an gane, ko kuma bari in so ma biyan na mahaifina, ko kuma na mahaifiyata zan so biya, duk dai wanda ya shi kenan. Idza mata al-ibn al-akbar ba'da an wajaba alayhi qada'u salati abihi aw ummi, fala yajibu 'ala al-akharin shay'un, bi ma'ana anna salati abihi aw ummi la yajibu qada'uha ala ibnihi al-akbar aw ala akhihi. Idan babban ɗa ya mutu bayan ramuwan sallan iyayensa ya wajaba a kansa. Ma'ana mu ɗauki misali, sai kana da iyaye sai suka mutu ana bin su sallah na wata guda, uba da uwa, sai ka ce to bari za ka rama musu, bari mu gama zaman makoki nan da wata, bayan wata ɗaya zan so mu ramuwan sallah ne. Sai bayan wata ɗaya Allah ya maka rasuwa. Na fata an gane ko? Kafin ka soma ramuwan sallah, misali ne da muka ba, kafin ka soma ramuwan sallah din sai Allah ya maka rasuwa. To shikenan a nan bai zamo wajibi ba ga ɗanka babba ya ce to ai tunda ana bin babana sallah to bari zan rama wa babana sallan da zai rama wa iyayensa, nan bai zama wajibi ba. An gane ko? Bai zama wajibi ɗansa babba ko wani ma ya zama ya rama mishi. Kawai shi kenan a wannan sai a bar wa Allah subhanahu wata'ala. Da haka shi mamaci kamar da muka yi bayani ana rama mishi sallah. Akwai abin da ake cewa salatul isti'jar. Ma'ana wato sallan kwadago ko sallan lebura. An gane ko? Mun ce lebura, me ake nufi da lebura? Eh? An ce lebura, ba washe in ya ce lebura me ake nufi? Ma'aikaci, wanda za a ɗauke shi ya aiki sai a biya shi. Ko? To akwai, akan iya ɗaukan lebura ya rama maka wa iyayenka sallah. Na fata an gane. Ya rama wa iyaye sallah ta yadda zai zamo cewa la'alla ana bin iyayenka sallah na wata kaza ko shekara kaza ko abin da ya yi kama da haka. To shi kenan a nan yanayin sai ya zamo sai a samu lebura wanda yake ya yarda zai ainihin wato rama, zai karɓi wannan aiki din, wannan kwadago din. Ya yarda zai karɓi wannan kwadago din. Kasan aka ce lebura zai yi aiki, ba za a masa bayani ba cewa ga yadda ake son a yi aikin nan, muna son za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza da makamantansu. To nan a mazhaba ta Ahlul Bait abu ne wanda yake ya halatta, jaiz ne. Ya juzu al-isti'jar lis-salati wa sairil ibadati anil amwati wa tafarrugu zimmatuhum bi fi'l ajir. Ya halatta a suhurci lebura ya biya sallah da sauran ibadodi ga waɗanda suka mutu, kuma in yayi shi kenan ya sauke musu zimma da yake a kansu, wato wannan aikin da yake a kansu ya sauke musu. Na fata an gane. Amma kamar yadda muka yi bayani, mutum yana da rai ba a masa sallah. Wani kana da ranka ko ba ka da lafiya, wani ba zai wakilce ka ya ce ma na ma sallah ba. Na fata an gane. So da ko da mutum yana yanayi ne na koma, wato baya cin hayyacinsa. Kun sa ko waɗanda sukan za a samu wani yayi shekaru ma baya cin hayyacinsa, bai san yana duniya ne baya duniya ne, gashi nan dai haka. A wannan yanayin a ce baya sallah, to wani ba zai ce to shikenan za mu rinka mishi, za a rinka mishi sallah ba yau tunda bai yi sallah bari mu sallah. A ramuwan sallah sai bayan sai an mutu ne, sai bayan an mutu. Na fata an gane. In ramuwan sallah wajiba, amma sallah na taɗauyi babu laifi kai sallan taɗauyi ko azumin taɗauyi ko sadaka na taɗauyi, a ce Allah ya kai ladan ga abin nan. Wannan ma ana so ainihin ga ummatu Ahlul Bait, musamman ma sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida, akan so a yi aikin alkhairi ya zamo cewa an gabatar zuwa gare su, ko manzan Allah ko ɗaya daga cikin a'imma ko wani malamin, wato ko da malaminka ko wani abokinka ko abin da ya kan kama da haka, duk za ka iya wannan sallah na nafila ko azumi ko sadaka na taɗawi. Amma sallah wajiba to wani baya na ibantan mai rai, shi mai rai shi ne ya zama wajibi a kansa, sai in bayan ya mutu ne bai yi wannan sallan ba, to nan ne sai a zo maganan rama mishi. To kuma wanda ya zama wajibi a kansa bai zama wajibi a kan kowa da kowa ba, amma ya zama wajibi ne a kan babban ɗa ya zama cewa ya rama wa mahaifinsa sallah. Amma duk wanda ya ce zai rama, zai yi kyauta, babu laifi. In kuma ba a samu wanda zai yi kyauta ba, to shikenan, kai kuma kana da halin da za ka ɗauki lebura wanda zai wannan, to shikenan. Sai dai abin da ake so ga shi lebura wanda zai rama sallah, yajibu an yakuna ajiran aminan wa arifan bi ahkami salat. Wajibi ne shi wannan lebura ya zama amintacce ne. Ina fata an gane. Ya zama amintacce wanda an ce zai rama sallan sati 10, to zai kwana, zai yi sati 10 ne yana rama, ba zai yi kumbiya kumbiya ba, ko ya yi ya abin da ake cewa ba zai ha'inci ba. Yanzu ka haka mu ɗauki misali a wannan babun, ya halatta idan an mutu ka kira malamai ku yi tsada da su su sauke alƙur'ani. Na fata an gane. To abin da yake da haɗari, masu sauke alƙur'ani wa'yansu za ga ba karatun suke. Idan akan an yi kuɗi ne za a baka, za ka izo kaza, sai ka karɓa baka yi ba, ka ci wannan kuɗin ka ci haram, ka ci wuta balbal, in ji bahaushe ko yara. Na fata an gane. Dole in an ce izo kaza za ka in ka karanta izo ɗaya za a baka ₦100, to tabbas ka tabbatar za ka karanta izon nan. In ko ba karatun za ka yi ba, kada ka karɓi kuɗi. In ka karɓi kuɗi cewa da sunan za ka sauke ƙur'ani sai baka sauke ba, ko za ka karanta izo ɗaya ko aya 10 ma sai baka karanta aya 10 nan ba, an baka kuɗi, to ka ci haram. To haka ma in sallah ne aka ce to da Allah malam ina so ka ramawa wane na sallah na kwana 10 ko na sati 10 ko na wata 10. Na fata an gane. To dole ya zamo ka zamo amintacce, amini za ka yi wannan, kuma arifan ka san hukunce-hukuncen sallah. Sannan wa qadirun alal af'al wajiba kan iyam, kana da iko da zaka iya tsayawa da ayyuka wajibobi a sallah, ba za ka tauye ayyuka wajibabbu ba. Ina fata an gane. Sannan kuma yake cewa sharuɗu fil ajir al aql wal iman, an shar'anta a cikin leburan na ya zama yana da hankali kuma yana da imani. Wa an yakuna arifan bi akami salat, ya zama masani ne ga hukunce-hukuncen sallah, ala wajhi yasihu minhu al-fi'l, ta fuskacin da aikin nan zai inganta gare shi, in yi aikin za a ce aiki ya inganta. Yajuzu al-isti'jar kullum min ar-rajul wal mar'a, ya halatta ka nemi leburan namiji ne ko mace, mace ma za ta iya karɓar leburancin rama sallah. Ka je kaman ainihin ƙasashe na mabiya Ahlul Bait, Akwai malamai wanda yake da ɗaliban ilimi sukan karɓi wannan. Wayansu mata haka ne suke samun abin da suke ɗan tallafa rayuwarsu haka, ina fata an gane. Wani zai zo ya ce to ana bin iyayensa sallah na kwana kaza ko sati kaza ko wata kaza, nawa za mu baka karama? To shikenan, ma aka yi tsada da ka aka biya ka. To in ma mace ne ta ce za ta yi, to duk ya halatta. Ina fata an gane. Wa yurayul ajir fil jahr wal ikhfa. Da haka shi leburan nan zai lura, zai kiyaye a sallar da ake bayyana da karatu ya bayyana karatu, a sallar da ake ikfati ya ikfati. Ina fata an gane. Da haka idan namiji ne, farajul ya jaharu fi salatul jahariya, kaga namiji zai yi jaharu a salatul jahariya. Wa inna ba anil mar'a, koda ku yana rama sallah wa mace ne. Ina fata an gane. Kamar yanzu ka karɓi sallah na mace ne zaka rama mata, to ba ka ce tunda sallan ita mace ne a ainihin za ka yi ikfat a sallah jahariya wanda ake jahara. Wal mar'atu la jahara alaiha fil jahariya, ita mace kuma kaga babu jaharu akan ta a sallah wacce ake jahariya. Wa inna ba ana rajul, koda ku ta na'ibanci namiji ne, wato koda ku tana rama wa namiji ne sallah, to ba ta ce za ta yi jahariya. La yajuzu lil ajir an yudi salat aw siyam allati istujira alaiha li ghairihi illa idza kana ma'zunan fi zalika wa hasbu ad-dawabit al-mazkura fi ahkam al-ijara. To ba shi halatta ga lebura an baka kwadago zaka rama sallah na sati guda ko zaka rama azumi na wata guda, sai ka ce to shikenan. Kamar yadda yanzu za a ga wa'yan sukan yi wannan, malamai sukan yi wannan haka, alaran sai ya karɓi contract, haka ne ko? Hakan yi ko? Ya karɓi contract na sauka, sai ya shi ma ya dan samu abin da zai rarrage yan canji din haka, sai ba mu wasu. To ramuwa irin wannan ba shi halatta ka ce kai za ka rama, sai bayan an baka kuɗi kuma sai ka nemo. Sai dai in tun farko an baka izini cewa ko ba kai ba, ga shi dai mun baka ne ka rama mana, ko ka nemi wani ya rama. Don an baka wannan izini din, to ya zamo halal. Amma idan ba a baka izini ba, to bai zamo halal ba. Kai da ka karɓa, kai ɗin nan za ka kuma za ka bi duk ƙa'idodi a babin ijara. In an koma can babin ijara, akwai ƙa'idodi na leburanci. Me yake akan shi musta'ajir da ajir? Na fata an gane. Wanda ya ɗauki lebura, me wajibin da ya ɗora a kansa? A kuma shi leburan me ya zama wajibi a kansa? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye. Kuma wannan su ne akalla dai abubuwa da za mu yi bayani akan abin da ya shafi bahasi na ita sallah da muka soma a ƙarƙashin wannan hadisi na 27. Mun yi bayanin abin da ya shafi sallah a jumlace, sannan ko muka zo muka yi bayani akan sallar jam'i, sallar juma'a, sallar idi, sallar aya, sannan muka yi magana ramuwan sallah ga baki ɗaya, sannan ko muka zo muka yi magana sallah wa mamata da ramuwan sallah wa mamaci, na fata an gane, da kuma sallar istija, wato sallar leburanci. Wannan shine ƙarshen bahasinmu insha Allah da muka soma akan abin da ya shafi sallah. Muna fatan abubuwa da muka yi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada a kai ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Abubuwa da muka yi na kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana ya kuma ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi a tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Insha Allah sati mai zuwa za mu koma arba'un hadisan kenan. Na hadisi na 28.
Assalamu alaikum. Malam, na da tambaya ne wannan.
Na.
Kamar yadda kai magana na cewa mutum ko da lokacin kafin kwanta abunan samaniya kai salloli kamar ana buƙatar kamar ko a sake su.
Na.
To idan mutum bai tantance lokacin shekaru ko shekaru ko kuma kwanaki haka,
Yawa, idan baka iya tantance ba, sai ka yi abin da ya tabbatar kana da yaƙini. Yanzu mu ɗauki misali, abin da za ka tabbatar cewa ka yi bara'atu zimma, ana bin ka sallah na kaman mu ɗauki misali a ce ɗan kwanaki ka rasa, kwana 10 ne, 15 ne, kwana 20 ne, kana ta kan tunani. Na fata an gane cewa kwana 20 ne ake bi na sallah ko kwana 15 ne, sai kai sallah kwana 20. Kaga ai babu, ka san cewa ka yi bara'atu zimma. Ana bin ka sallah, kana kokonto sallah na kwana 10 ake bi na ko 15. Na fata an gane. To mu ɗauki misali, sai ka yi sallah iyakacin yaƙinin ka cewa to yanzu bari yi sallah kwana 20, shikenan ka san ka sauke, ka yi bara'atu zimma. Na fata an gane. Amma in kana da tunanin cewa yanzu sallah abin da ne yake a kaina 10 ne ko 15, to sai ka yi abin da yake kana da yaƙini a kansa. Na fata an gane. Nan sai ka ɗauki abin da kake da yaƙini. In wanda kuma baka da yaƙini, to shine sai ka yi iyakace inda zuciyanka za ta ce to yanzu dai duk abin da ake ma ciki dai na biya abin da yake a kai. An fahimci bayani din? Yawwa. Wa alaikum salam.
Dangane da wannan malam, kamar yanzu misali wannan shi, kamar yadda shi tambaya wannan shi ya zai rama ne akan ya san sallah. To shi wannan ya balaga ne malam, sai bai san ahkam ɗin sallah ba. To sai yanzu kuma daga baya sai ya zo ya sami ilimi. To shi ma zai rama ko kuma?
Shi ma zai rama. Ai abin da su malam suke ta magana kenan, wanda su malam suna magana suka ce abin da yake ba su ma mamaki shine har manya yan uwa ba su iya alwala ba ma, ballanta na sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wanda tun yaushe su malam suka ce mafi ba'ami a cikin shine ya sauke zubda. To amma yanzu da yawa za ka tara yan uwa har manya, ba wai yara ba, yadda ake tsarki wani bai iya ba. To da kawai mun zama kawai yan kawai kamar mai wasa da maciji ne kawai ya zo masu kallo. Ka san masu kallo su ba ruwansu, kawai sun zo ana tashi shikenan. To sai zama kawai kamar haka ne muke bin malam, ba tare da muna ƙoƙari mu yi koyi akan abin da yake ƙoƙari gina. Duk abin da za ka yi a gwagwarmayance, idan ibadanka bai samu karbuwa ba, gwagwarmaya ba ta da wani amfani gare ka. Ibada shi ne, a fata an gane. Ibada kuma dole ta tafi ne da gwagwarmaya, domin ibada yana tafiya ne da gwagwarmaya. To wayansu da yawa za ka ga sai sun damu ne kawai da janibin biki ko abin da ya shafi muzahara. In muzahara ne za ga za a fito, amma ya ake alola, ya ake tsarki? Mun karanta nan cewa akwai road block a ranar alkiyama guda bakwai. Road block wanda ba wani daga cikin mutum mukallafi da zai wuce ya shiga aljanna sai ya tsaya a wannan checkpoint na road block na mala'iku. Road block na farko za a tambaye ka akan imani, ya imanin ka yake. Shi yasa ma aka ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihhu imani. Imaninka in ya inganta to shine zaka wuce, zaka ci gaba da tafiya. Idan babu imani to ba ma wani maganar tafiya, kawai za a ce gangara ne. Allah, in an ce gangara ina kenan? Wuta kenan. Allah ya tsare mu. To idan imani ya inganta sai ka ci gaba da tafiya, ka je road block na biyu. Road block na biyu za a tambaye ka sallah ne, sallanka ta inganta ko bata inganta ba. Road block na uku za a tambaye ka akan abin da ya shafi zakka. Road block na huɗu za a tambaye ka abin da ya shafi ainihin hajji. Road block na biyar za a tambaye ka abin da ya shafi azumi. Road block na shida za a bincike ka ne akan abin da ya shafi alola da wankan janaba. Ya alolanka yake, ya wankan janaba. In duka wancan imaninka ingantacce ne, ka iya sallah, ka iya zakka, ka ba da zakka, ka yi azumi, ka yi haji, amma aka zo alolanka ma baka iya alola ba, ballantana su wankan janaba, to duka wannan ba ka wuce ba, za a ce gangara zuwa wuta ne. Amma aka zo aka bincika alolanka da wankan janabanka ya inganta, sai ka wuce road na ƙarshe. Shi kuma nan za a tambaye ka akan hukuk ne, abin da yake haƙƙi tsakaninka da sauran mutane. Na farko hakkin iyaye, hakkin yan uwa na zumunci, hakkin abokanan zamanka a kasuwa ne, Makwabtanka ne a gari, wajen sana'anka ne, da duk wanda kuka yi maƙwabtaka, ko da akan hanya ne ka zo za ka wuce, ka bashi hakkinsa ko baka bashi ba. Na fata an gane. To wannan shine rabulo na ƙarshe. In ka wuce, to ana fatan mutum ya rabauta. Allah ya sanya mu daga cikin rabauta. Kaga ashe mai hankali shine wanda zai yi ƙoƙari ya kiyaye wannan abubuwa da ibadansa. Kaga ibada na farko su ne, amma a ƙarshe ana maganan mu'amala ne. Ya mu'amalanka da mutane? Can abubuwa shidan nan mu'amalanka ne tsakaninka da Allah: imani, sallah, zakka, haji, azumi, alwala da wankan janaba. Duk wannan ibada ne, mu'amala ne tsakaninka da Ubangijinka. Amma kaga na ƙarshen mu'amala ne tsakaninka da mutane wanda kuke tare su. Na farko a cikin haƙƙi su ne iyaye, sai ainihin 'yan uwa, 'yan uwan iyayenka, abokananka na zumunci, wato dangi na zumunci da abokanai wanda kuke tare ko kuke hulɗa da makamantansu haka. Duka wannan za a tambayi mutum. To kaga yana da kyau ya zama cewa lokacin da kake fatan tabbata a wannan jirgin tsira, to ya kamata ka kiyaye dukkan janibobi na haƙoƙi. Ka san yadda ake sallah tun daga tsarki, alola, yadda ake ita kanta sallah da sauran ibadodi. Idan sallanka ta karɓu, to ana fatan sauran abubuwa ma za su karɓu. Muna fatan Allah ta'ala ya taimaka mana insha Allah. Da yake da mun ce za mu tashi ne ƙarfe 5:30, yanzu ta'alimi ya komo 4:30 sharp. Ko ba mutane za mu yi ta'alimi wanda suka sauka komai kankanta, kuma za mu tashi 5:30 insha Allah. Yanzu har mun ƙara har da ma minti 10, duk da yake ne ba a soma da wuri ba, amma dai ko ba a soma da wuri ba, insha Allah za mu tashi ne ƙarfe 5:30. So na farko akwai sanyi, na biyu kuma akwai matsalan abun hawa, ko nan akwai dokan hawa, hawa mashin da sauransu haka, waɗansu suna daga nesa. Saboda haka za mu dinga tashi ƙarfe 5:30. Allah ta'ala ya kasance tare mu, ya jibinci lamarin mu. Rahmatka ya arhamar rahimin. Wa sallu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم